Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Tarkashi al'amarin na ƙoƙarin komawa rafkeke. Masu saurare, bayan al'amarin da ya faru tsakanin ɗan ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, wanda masu saurare ake zarginsa da wato dai sa hannu game da taimakawa 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya. Yadda masu saurare in ba ku manta ba, gwamnan nan na jihar nan ta Zamfara, Dauda Lawal, wato dai ya bayyana cewa tabbas fa yana wato dai zargin Bello Matawalle, ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, da goya 'yan ta'adda baya. Masu saurare kuma sannan da haka zalika an ba ku manta ba, shaɗan musulunci Sheikh Murtala Sada Sanda Sokoto dama ya fito ya tona mai asiri, ya bayyana cewa ya fito ya ma ya bayyana cewa tabbas masu saurare a yanzu abin da ke wakana shine nan wato dai Bello Matawalle shine nan fa yake siya wa 'yan ta'adda motoci Hilux, kamar kan Bello Turji Kacalla, Halilu Sububu wanda aka kashe shi kwanakin baya sojoji, da kuma da ya fi Aleru da kuma ne ɗan ƙarami. Tabbas masu saurare kuma yanzu zargi ya fara tabbata da masu saurare za ta kai ta kawo da abin ya fara komawa babba, yadda masu saurare yanzu wasu mutane suke bayyana cewa wato dai fa kotu a jihar nan ta Zamfara ta bar umarnin cewa fa a tuhumi wato dai gwamnan Matawalle tare da wato dai fa zargin shi game da abin da yake aikatawa, shin da gaske ne ko da wasa. Masu saurare, amma yanzu sai gara zama zab domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu da muke tafa da shi. Shin masu saurare, amma fa kafin nan masu saurare, shin kuma kuna ganin cewa wato dai Bello Matawalle, ɗan ƙaramin wato dai ɗan ƙaramin ministan ƙasar ta Najeriya, zai fa iya wato dai fa iya aikata wannan abin da ake zargin shi ko kuma dai ba zai aikata ba? Masu saurare, amma kafin mu tsunduma a zargon da na rahoton namu, masu saurare, da masu da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu kuma albarka da kuma na subscribing da kuma na mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga ci gaban rahotannin. Masu saurare, kun sani cewa wato dai Badaru Abubakar shine nan wato dai babban ministan tsaron ƙasar ta Najeriya a halin yanzu, tun bayan hawan Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar ta Najeriya, wato dai ya naɗa shi akan wannan mukami. Masu saurare, a halin yanzu kuma shi kuma dai wato dai fa Bello Matawalle, gwamnan jihar Zamfara mai ritaya, shine nan wanda masu saurare fa aka sa shi a matsayin mataimakinsa. Masu saurare, amma kuma fa abin da zai ba ku mamaki shine nan masu saurare ana fasa wato dai fasa zarginsa da hannu dumu-dumu game da al'amarin 'yan ta'adda. Tun bayan tonon asirin da wato dai shaɗin musulunci Murtala Sada Sanda Sokoto ya fito ya masa firi-firi. Tabbas masu saurare, wannan fa zargi ya fara tabbata. Dan masu saurare, da halin yanzu masu saurare fa har ta kai ta kawo da gwamnan nan na jihar nan ta Zamfara, wato dai Dauda Lawal, shi ma ya fito ya yi zafafan martani da kuma dai fa cewa tabbas fa yana wato dai matuƙar zargin Bello Matawalle 100% game da wannan al'amari da yake wakana a ƙasar ta Najeriya, game da kes ɗin da ake zargin sa tabbas zai iya aikatawa na cewa fa yana siya wa wato dai 'yan ta'adda Hilux Hilux, wato dai wannan dai fa motocin nan masu tafiya a cikin Sahara. Masu saurare, yanzu kuma fa al'amarin fa zanga-zangar da za a gudanar a kwanan nan a gobe 1 October, masu saurare, abin fa na ƙoƙarin komawa abin wani iri don masu saurare ba kuma ta ba wancan fa abin da aka yi ta zanga-zanga, masu saurare, an yi abubuwa da yawa. Masu saurare, to dai Allah ya sa ai lafiya gama lafiya. Masu saurare, da karkar nan ma kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku sai har labaran. Masu saurare, muta lafiya da samu cika da imani. Amin summa amin. A samu dace.